Jama'a, yanzu za mu gabatar muku da babban bakonmu da muka yi muku cap da shi. Mawaƙi ne na hip hop a nan arewacin Najeriya, sannan kuma mutane da dama sun san shi a kafafen sada zumunta. To, barka da zuwa.
Yawwa.
Yau muna tare da Mubarak Abdulkarim Koko 442.
Duka.
To shi kenan. Barka da zuwa.
Yawwa.
To, 442. Kwanakin baya ka tsinci kanka cikin wani jarabawa inda ka je prison.
No. No.
Prison ma ba a Najeriya ba, a jamhuriyar Nijar.
Haka. No.
Menene ya faru?
To, abu ne ya faru wanda na ɗauke shi a kaddara saboda yana kan kowa. Akwai wasu organizers da suka ga tour ɗin da muka je Niger. So sai they were interested in our performances, suke so mu je a Europe tour tare da wani babban artist Bombino a Niger. So instead of them using our Nigerian passports su nema mana visa, sai suka ce bari za su mana na Niger, ya fi saurin samun visa. So da suka zo suka mana takardar haihuwa da su nationality da komai nasu, sai muka je DST inda ake yin passport. Ina zuwa, unfortunately kawai duk sun sani, "Ah, 442, me ka zo yi? Muka zo yi na ah, passport muka zo." "Ah, me, ina kuka samu document ɗin nan?" Muka ce ga wanda suka mana. "Ina suke? Kawo number su." Aka kikira su, suka gane cewa akwai matsala, sai suka gudu.
Subhanallah.
To da suka gudu, they were nowhere to be found. Sai aka ce to za a ije mu ana bincike kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai suka tura mu kotu. Da aka je kotu suka ce ai za a tura mu gidan ajiya, saboda gurin ba wai asalin prison bane, amma prison ne, amma kamar ije mutane ake kafin a gama Kafin, yeah.
Kafin trial.
So sai suka ije mu a wurin suna bincike, ana neman su, aka dinga nema har wata 3 ba a san inda suke ba, ba a same su ba. Sai lawyer ɗin mu ta insisting a zo a yi mana judgment. Shine suka ce tunda ba a same su ba, dole za a yi mana judgment. Shine suka yi judging ɗin mu 8 months in prison.
Subhanallah. Kuma kun yi 8 months in prison.
Mun yi 8 months dalla dalla.
So yaya rayuwarka ta kasance ko rayuwarku, saboda na tabbatar a wannan lokacin an ce da kai da abokinka ne. Yaya rayuwarku ta kasance a gidan yari?
To, gaskiya ya rayuwar gidan yari sai zan ce dai ba kowa ke so ya je ba, amma in ka je, experience ɗin da zaka samu ko kuɗi ba zai sa ka same shi ba. Like experience ne na lifetime, saboda kana girma kana ƙara sanin waye kai, kana sanin me kake yi kuma who are around you. So a lokacin da na je gidan prison, a lokacin dole za a samu damuwa da su tunani da su yaushe abin zai ƙare, irin wannan tashin hankalin. Amma at long run za ka yi calm down kuma ka ɗauke shi a ƙaddara, sai ka fara facing reality ɗin cikin abin kuma.
Na gane.
So na yi amfani da wannan time ɗin na ƙara finding out waye ni kuma me target da aim ɗina a gurin.
To alhamdulillah. Yanzu misali wannan zaman da kuka yi, menene darasin da ka ɗauka?
Na'am. To, gaskiya akwai darussuka da yawa, sabida babban wanda na fi cewa shine kawai ka ji tsoron mutum. Shine babban darasin da na fi ɗauka, sabida abubuwan da ya faru from the start mutum ne ayyamu, kuma an neme su su zo su defending su, an rasa su.
An rasa.
Sannan kuma while I was there, the people I was together with, wanda nake tunanin I will need their support at that moment, su ma they were nowhere to be found. So duk is part of darasin da na samu a rayuwa. Sannan kuma I got time for myself in zauna in natsu in rubuta waƙoƙi sosai. Na samu wannan time ɗin a cikin prison.
A matsayinka na superstar misali a Najeriya, gashi kuma na tabbatar a Nijar ma aka san ka.
No.
Yaya ka dinga yi da 'yan gidan yarin, saboda definitely sun san ka?
Yeah.
Yaya ya kasance ga superstar a tare da mu?
Like To, abun farko da farko dai basu gane waye ba, saboda ko a lokacin mun yi aski irin da farko farkon lokacin nan irin basu gane ba. Suka zo suka gane waye, sai abun ya zama na cewa ko sabon prisoner aka kawo ɗakin mu ɗin nan dai ga ɗakin su inda ɗakin su yake. Sannan kuma yawanci fans ɗin Niger haka kawai muna zaune za su kira visit, kawai za mu zo ba mu san mutum ba, zai kawo mana fruits, ya kawo mana ziyara, ya zo irin ana zuwa duba mu sosai 'yan Niger, saboda ina ji Monday and Thursdays ne ba sa visit.
Allah sarki.
So anytime suka samu damar visit, ko ka zo gurin dan uwanka ne, sai ka tuna ai akwai su 442, sai ka sa a kira mu, irin wannan abubuwan.
Allah sarki.
The love was massive, yeah.
A lokacin da kuke gidan yari, an yi ta raɗi-raɗi a social media, ana ta cewa ka rasu, ka rasu.
No.
Menene ya faru? Amma kafin amsa, jama'a za mu je mu dawo.
Jama'a, barkanmu dai da dawowa. Za mu ci gaba da tattaunawa da 442. To, 442, na yi maka tambaya a lokacin da kuke gidan yari, a social media ko ta ina mutane suka dinga zanga-zanga a social media, suka dinga cewa a 442 Allah ya mai rasuwa, a kaza. Me ya faru a wannan lokacin waɗannan raɗe-raɗin suka yi yawa on social media?
To, gaskiya abin da ya faru shine muna zaune a ɗaki da ni da Ola, sai shugaban prison ɗin gaba ɗaya ya samu kira daga gurin babban procureur na Niger. Shi ma ya gani online an ce wa'innan mawaƙan nan na Najeriya ɗaya ya mutu.
Sun rasu.
Eh, shine shi da daddare ne ma, like ba a kiran prisoners da daddare ma. Sai aka kira shi mai kula da prison ɗin, sai ya sa aka zo aka fito da mu. Sai me ke faruwa? Sai ya zauna, sai ya kira asalin babban procureur har a video call, ya nuna mashi ga su nan, ba abin da ya same su. Sai na ce ban, ya ce ai gashi nan a ko ina an ce wai ka mutu, kaza kaza.
Social media.
I was shocked. Na ce ah, to shine sai ya ɗaukan mashi, ya ce ƙarya ne, gashi nan, ya nuna masa proof. Shikenan, the next morning sarkin prison ɗin shi ma aka kira shi, wata mata wai daga Makka ta kira shi tana kuka, an ce wa'innan sun mutu, waye waye. Kira mu, ya ce a gashi ma, ya kira ta video call, ya haska muka ce we are fine, we're good. To a lokacin ban san me ya faru ba, ni ma kawai ji nake like wasu prisoners da suke samun access to their phones, su ma sai su dinga shigowa ciki suna kai an ce kai kana nan, an ce ka mutu, kaza kaza kaza.
Gaskiya ne.
So haka na yi coming over wannan abun, amma it's kinda ne.
A case ɗinka, gwamnati ta sa hannu lokacin da kuke can, koko ku ne kawai kuka yi handling case ɗinku har ya zo ya ƙare?
Gaskiya mu ne muka handling case ɗin mu har ya zo ya ƙare, 'cause at first I thought Nigerian embassy will intervene, but at long last iyayenmu ne suka taso, da mamana da maman Ola, su suka taso suka zo suka tsaya. Dai akwai lokacin da muka ɗauki lawyer tun muna can, so lawyer ya zo ya ci kuɗin kuma bai zo, bai ma taɓa zuwa ya gan mu ba.
Yayi aiki ba.
So su da suka taso da kansu sai suka zo suka tsaya, sai suka ɗauki wata mata lawyer, Maryam, ita ne ta zo ta tsaya akan case ɗin har aka samu solution ɗin abu.
Kana da wani regret?
Regrets? Gaskiya ba regrets, sabida I feel like akan dream ɗina ne. It's something that I've been wanting to, like Arewa sound ɗin, international way yanda kowa ke yi, shi ni ma nake so in yi. So akan hakan ne abin ya faru, so I feel like it's still part of the journey.
Amma a yanzu kana tunanin cewa tunda har yanzu it's your dream, kana so ka fita, kana so ka je ka nuna bajintanka a duniya.
No.
Baka tunanin cewa daga Najeriya ma, bin ɗan Najeriya, zaka iya samun wannan damar?
Eh, za ka iya samu, amma the thing here is ba daga arewa ba. Sabida mene? Sai ka shiga a ce universal mainstream market ɗin kuma ina ne a Nigerian whole industry in Lagos ne. That's where the market is. Saboda yanda waƙan Lagos yake penetrating ya shigo arewa, na arewa baya penetrating ya shiga can.
Shiga can.
So kuma for you to conquer them, in ka samu wannan kuma za ka samu duniyan gaba ɗaya. Saboda whole industry ɗin ma yanzu Afrobeat shine ke leading a duniya ma. So we have to join hands together gaba ɗaya a yi tafiyan, saboda ba mu kaɗai ba ne. Mu we believe that kasuwan waƙa kamar anan shi kenan. Most of the mawaka za ki ga yawanci we specialize on abubuwan within north, ba ma thinking out of the box, kuma market ɗin wajen ya fi na nan yawa.
Na gane.
Abin kenan, saboda akwai albums, akwai wani artist a Lagos da ya sai da album shi 150K dollars. Like you sell it to promoters, which they blog, like in ka siyar masu ya zama mallakin su, su za su yi promoting din shi no matter what they gain, kai dai an sallame ka. Like there is money in music business sosai, beyond imagination din da ake tunani.
Dole sai ka yi breaking barriers ɗin.
Yeah, you Have to be like them and then you have to mingle with them. Like for instance, ke you've experienced a lot, like kin fita ƙasashen duniya, kin ga mutane, like you've seen the way their lifestyle and all. So for you to go, like when you go to Rome, you act like a Roman. So saboda mene? Saboda dan gari akan ci gari. So sound din muna so mu ma mu kai shi inda su ma suke zuwa, saboda Yarbawa they are doing it, Inyamurai they are doing it, but Hausawan mu, like for the language, we are far left behind in the industry entirely. So shi
So yanzu da ka misali da kake tunanin cewa Lagos din zai fi maka, are you going to ka yi promoting culture na arewa, ko waƙoƙin da za ka yi bai shafi arewa ba, kawai business ɗinka kake so ka yi?
No, ba wai business ɗina nake so in yi ba. Dole ai tongue ɗin nan ne. Dole Hausan nan universal language ne, like we are the most populated a nan a Nigeria ma. So Just for instance, akwai wani record da Hamisu Breaker ya taɓa breaking a Nigeria gaba ɗaya. So just come to think of it, we have the numbers, we have the mass. Like, if we can still push it hard to their ears, za mu cimma burinmu, abin da muke so.
Haka ne. Na gode sosai. To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. 442.
No.
Lokacin da ka fito daga prison, ka dawo Najeriya.
No.
Sai team ɗinka wanda kowa ya san ku tare sai aka tarwatse.
No. No. No.
Me ya jawo haka?
To, ba zan ce an tarwatse ba, sabida da na fito, like, kaina ina so in settling down tukunna. I need to have some space at least ni ma in kwantar da hankali na based on tashin hankalin da ya faru da ni. So at long run da na zo sai na yi realizing kaina, kuma na gaya maki a can prison din na gane inda nake so in dosa direct. So it's better I go for it. So it's beyond abin da nake yi da shi sa kawai sai na yi deciding, let me just take myself. In na je din, everybody will follow as well. So akwai management yanzu, na yi signing contract deal da Saucy Entertainment na wurin aboki Wizi. So he's trying to promote the craft. Shi ma ai Bahaushe ne kuma ya san me ke faruwa a can. Shi ma he has been outside, ya ga music business ya ga ya ga abin da ake samu da music din.
Ya ga ci gaban da ake samu.
So he's trying to put hands, ba ma ni kaɗai ba, duk wani arewa artist that wants to go international, Saucy Music covers everything for now, yeah.
Na gane. To akwai waƙar da kai bayan ka fito.
No. No.
Sai mutane suka alakanta ta da wata mace da ka taɓa fitowa ka ce kana tausaya mata, ka ce idan da za a santa da sai an so ta, da za a san labarinta da sai an tausaya mata. Sai mutane suka alakanta wannan waƙar da ita. Aka ce kun samu matsala, shi yasa ka yi mata wannan waƙar. Ina so ka ɗan wanke mini tunanina, ka ɗan faɗa mun menene asali wa, who is behind wannan waƙar.
To, waka ɗin nan ita, like, I'm a freestyler. I talk about reality, da abin da ke faruwa ko abin da na ji, I feel it. So a lokacin da na yi freestyle ɗin nan, it was taken like with Ola's phone da aka ɗauke shi. So not knowing it was not on the draft on TikTok, yeah?
Yes.
So ashe ya riga ya shiga online. So it's something that I just did, I feel like doing a lokacin. So da na yi, instead of a ije shi a draft, 'cause I never wanted to release that.
Sai aka sake
Sai kawai ashe ya shiga after 30 minutes, before you know it, over 2000 200K views. Sai aka zo aka cire shi. Before you know it, bloggers
sun ɗaɗɗauka.
So that was what happened to that.
Amma menene gaskiyan waƙar?
Gaskiyan wakan kawai freestyle ne. I was in the mood to just talk.
But ba da ita kake yi ba.
A'a.
To jama'a, a daina haɗa husuma, ba da ita yake yi ba. A yau mutane da dama suna gani ba kwa tare da Safara'u.
No.
Suna zargin cewa waɗansu mutane ma sun zazzage ta on social media na cewa lokacin da kuke prison ba ta yi magana ba, lokacin da kuke prison ba ta yi supporting ɗinku ba da sauransu. So ana gani kamar wannan abin ne yasa ka janye daga jikinta lokacin da ka fito. Menene kuma gaskiya?
A'a, wannan ba gaskiya bane, saboda da ina prison ni na kalla interview ɗinta da ke. So there was these three things that she said about me. Ta ce ni mutum ne mai son ibada, ina sallah, ina girmama na gaba da ni, sannan kuma ni na fito ne ina neman na kaina in taimaka ma iyayena da 'yan uwana. Na ji daɗi saboda ta zauna da ni ne, ta san ni ne, shi sa ta faɗi haka. Da bata san ni ba, ba za ta faɗi haka ba.
So jama'a, me yake damun ku? Me yasa kuka juya labarin? Gashi ya gani, me yasa wannan daidai wannan wurin bai fito ba?
To.
So a tsakaninsu babu wani faɗa, babu wani rashin fahimta.
Babu komai,
Mu dinga yi wa junanmu adalci. Amma kuma ina da tambaya.
No.
Me yasa ba a ganin ku tare kamar yadda ake ganin ku da?
Eh to, I feel like tunda na dawo har yau da nake magana da ke, ban yi magana da ita haka ba, ko a call ko a wani, ba mu taɓa haɗuwa ba har yanzu.
Me dalili?
Eh, I feel like maybe she has something doing, and kuma ni ma inda na dosa kuma I was far away saboda na koma Lagos da zama. So I think distance ma ya raba mu and all. But amma ni da ita we're cool. Ba ni da, I wish her good luck in everything that she does. Wallahi.
To jama'a, kun da ji ya ce ba su haɗu ba ko ba su yi magana ba because yana tunani kamar tana wani abu ne.
Shi ɗin ma yana da wasu abubuwa a gaban shi, kuma ya koma Lagos da zama. Ita kuma ta koma tana yin wani abu, amma tsakaninsu babu wani abu.
I wish her good luck da abin da take yi.
Ta mun gode sosai. To jama'a, za mu je mu dawo. So jama'a, barkanmu da dawowa. A yanzu za mu ci gaba da tattaunawa da Mubarak Abdulkarim, wanda aka fi sani da 442. To, 442.
Na'am.
Me yasa ake gani kamar kana so ka gurɓata tarbiyyar matasa maza da mata a arewa, musamman a arewa mu?
To, gaskiya mutane suna da tunani, kowa da irin tunanin shi. So shi sa wani sa'in ma, ba wai wani sa'in ba, Allah ma da kanshi ya ce kakkai judging mutum. Kuma ya ce shi ya san abin da ke zukatanku, kuma da shi yake aiki.
True.
So mutane, they have their own view a kaina da yawa da dama, amma duk wanda ya zauna da ni ya san ni zai gane me target ɗina, kuma ba haka bane. But at first, a inda na fara samun wannan abubuwan, to be honest, inda na fara samun wannan tunanin akan mutane, sanda na zo na yi signing ɗin artist ne under me, which abin da ya faru da ita ya faru da ita, sai ake tagging ɗin shi alongside. 'Cause me, abin da ya faru da ita ya faru da ita even before I know her. So ni kuma, considering abin da ya faru da ita ɗin nan ne, she was down and depressed and all. So I decided to call on her to put her through another way. Tunda film ɗin ne ta zo ta ije shi, so let her try another channel. Kuma she, da muka samu conversation, she said she has interest in that, which I later took her to her mom. Mom ɗin da ta yadda, ta ce yeah, ta yadda, ta yi support, ta sa albarka, ta sa sai da nan mai izini a gaban maman su, gashi ga kin yadda ta yi, ta ce ta yadda ta yi, kin yadda ta yi, ta yadda.
Sai da ka
Na ce to, ta sa albarka, sannan muka fara first track ɗinmu. So a lokacin wannan abun scandal ɗin nan nata, so it was following her, ya dawo kaman sabon abu. So sai ake targeting ɗin shi kaman ni ne a frame ɗin. So that was why people are shading me that way.
Yes, ake gani kamar kana gurɓata tarbiyyar.
abin da ya sa
Wani irin saƙo kake so ka tura ta hanyar waƙoƙinka?
To gaskiya yanzu a irin saƙon da nake so in tura ma duniya shine al'adanmu nake so a portraying ɗin shi a duniya. Amma in za mu yi portraying ɗin shi nan, sai mun samu attention ɗinsu su kalle mu. Already muna da countries da dama Hausawa ne a ciki. America akwai sarkin Hausawan America, akwai sarkin Hausawan Europe. So kuma al'adan namu yana ba su sha'awa, san suna zuwa su yi research akan mu, su zo su ɗauki. To amma mene, ba ma play role ɗin da wasu al'adun ma da ba su kai mu ba suke a duniya gaba ɗaya. So abun nan yana damuna sosai, amma mene, abin da yasa nake da motivation ɗin abin cewa zai tabbata very soon, saboda Mamman Shata, Allah ya ji kanshi, ya yi a lokacin zamanin da, in baki manta ba, har gaban Turawa America ya je suka bashi doctorate degree. A da kenan fa. So yanzu zamani ya canza, dole kuma a shige su a zamanance.
Na gane.
To akwai saƙo da dama da al'adunmu da ya kamata ya isa kunnen su ma su ji yaranmu, saboda suna karanta courses ɗin yaran mu ma Hausa. So shi yasa.
Kana da niyya a ce yau ka nemi Safara'u kun zauna kun daidaita tsakaninku, duk da dai ka ce mini ba komai tsakaninku, amma kana da niyya wannan abun ko ita idan ta neme ka, akwai daman da zaka iya bata ku koma kamar da, ko shikenan kowa ya kama hanyar shi?
Wallahi, like, if she still wants it, in tana so, kuma yanzu inda ma ta sani ko ita ta sani a da da yanzu ba ɗaya ba ne. The difference is very clear, which na kai wani stage in yanzu kawai we are about to just blow up the world ne. So if she's still interested, saboda lokacin nan she was interested, her mom was in support of it, me, I'm fine, I'm cool with it, saboda dama tun farko ai ba wai biya na ta yi akan hakan ba, taimako ne, which she was interested in it. So amma ni da ita normal, ko yanzu muka haɗu, we talk, we gist, normal, normal, normal.
To jama'a, kun dai ji abin da 442 ya ce, ya ce shi ba shi da damuwa da ita idan har ta neme shi ko kuma ya ga cewa zai iya neman ta su zo su zauna su sasanta, tunda ya san cewa tana son waƙa, su ci gaba daga inda suka tsaya. He's ready, a shirye yake ya yi welcoming ɗinta, ya karɓe ta, su ci gaba da aiki tare. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Wani darasi kake so al'umma su ɗauka game da rayuwarka?
To, Darasin da nake so su ɗauka shine su gane wai where you come from ba shi bane determining inda kake so ka je. So abu ne wanda ni living proof ne in terms of my background and where I'm heading to. So kawai dedication, ina so duk wanda ke wani abu, no matter how, no matter how, just the dedication alone da addu'a, iyaye a bi su sau da ƙafa. Addu'an iyaye shine whole thing, sannan ibadu, five daily prayers, that's all that matters. Daga nan kawai duk abin da za a ce ka kulle kunnen ka, kawai ka ci gaba da tafiya.
Ka yi magana akan daga inda ka fito.
Na'am.
Ina 442, daga ina 442 ya fito?
Ni ɗan Zaria ne, an haife ni a Zaria cikin Kaduna State.
To, masha Allah. To, wani saƙo ne zaka tura wa mutanen da kuka zauna da su a Jamhuriyar Nijar, kuka zauna da su a gidan kaso?
To, gaskiya jama'an gidan kaso gabaki ɗaya, da wanda sun fita da wanda ba su fita ba, ina masu fatan alheri, kuma insha Allahu I have it in mind zan koma in ziyarce su very soon. Like mutane da dama suna cikin wani hali a wurin nan sosai, especially ma in na ga mutanen mu 'yan Kano, 'yan Kaduna.
Akwai 'yan Kano da 'yan Kaduna?
Sosai, wanda zaki je ki ga wani tela ne, ɗinki ne fa kawai ya zo an kawo mai set biyu, ɗaya ya ɓace, yana prison fa wata 3. Like ƙananan laifi 'yan arewan mu, kuma su sun je can neman kuɗi. Akwai wanda Panadol ya siyo, normal Panadol ya zo siyarwa, amma bai da takardu, yana can an kulle shi, kuma ba wani 'yan uwan shi da suka san yana can, kuma sai su yi banza da kai wallahi, sai su yi shekara ɗaya ba a neme ka ba ma, a zo a ji ma case ɗinka. Haka suke, system ɗinsu very poor, kuma kin san irin francophone ne, ba irin Yawwa, kuma su kwana ɗaya kwana ɗaya ne, ba wai nan Najeriya kwana 2 shine kwana ɗaya.
Yeah, ba kamar mu a nan ba.
So duk irin wannan abun akwai su da dama. Ina ƙoƙarin Allah, ina sa su addu'a Allah su ma ya kawo musu sauƙi, su samu mafita su fita.
To, jama'a, Allah ya fitar da mu daga cikin dukkanin wani masifan da ta shafe mu.
Amin ya Na'am.
Mutum biyu, Zainab Ziyawu, Safara'u. Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Ziya'u.
To, faɗa min abu uku da ka sani akan Zainab Ziyawu.
Gaskiya tana da kirki, ta iya alaƙa da mutane, sannan kuma mutum ce wanda ta san darajar iyayenta, like tana bin iyayenta sau da ƙafa sosai, sannan kuma mace ce wanda tana son taimaka ma less privilege, irin wanda in ta ga ba su da shi, marayu, irin abubuwan na ba ta sha'awa ta ba su gudunmawa.
To, mun gode sosai. Mun gode kuma da amsa gayyatar mu.
Na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Mubarak Abdulkarim wanda aka fi sani da 442. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Sannan kuma kada ku manta ina tura strike idan aka sace mana content. Salamu alaikum. To, ka san idan an zo akan sa mana hannu before leaving saboda a tabbatar da cewa ka biyo ta nan.
To shi kenan.
Thank you.
You're welcome.
Sannan akwai selfie.
Okay.
Saboda bai kamata in tafi ban yi selfie da kai.
Ye shine Arewa International.
Thank you so much for coming.
You're welcome.
Allah saka da alheri.
Amin ya Allah.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da 442 a yau. Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna mana ƙararrawa, ku yi comment, ku faɗa mana waye kuma kuke so mu kawo muku. Na gode sosai. Ina tura strike. Salamu alaikum.